إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 4 ga watan biyu ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan muhalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a tafsirinmu na yamma. Muna wa Allah godiya, muna kuma ƙara jaddada godiya gare shi. Muna kuma masu roƙonsa ya ba mu dace wajen gabatar da wannan karatu, ya sanya mana ikhlasi, kuma dukkan wani abun da zai shigo na dauɗan Iblis, na riya da sauransu, Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga gare shi. Yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu haka nan a cikin gidan aljannar Firdausi gobe kiyama. Sannan kowa daga cikinmu Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Marasa lafiyanmu Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu. Kamar yadda muka saba kullum, kafin mu fara karatu muna gabatar da nema wa malaminmu addu'a wurin bayan Allah akan rashin lafiyarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba malam lafiya. Allah ya maida masa wannan cuta ta zama kafara a gare shi. Allah kuma ya sa ta zama silar tafiyansa zuwa gidan aljanna, aljannan Firdausi, ranar gobe kiyama, tare da mu baki ɗaya. Sannan muna irin wannan addu'a ga dukkan marasa lafiya musulmi a ko'ina suke a duniya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, mazansu da matansu, manyansu da yaransu. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara buɗin alkhairi ga mazauna ƙasar musulmi, sannan kuma Allah ya ƙara zaman lafiya ga ƙasar baki ɗaya, ya kuma kyautata mana halaye da kuma ɗabi'u na shugabannin ƙasar tamu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dace baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba. In ban manta ba, a tafsirinmu na Alƙur'ani da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci, muna nan ne a cikin Suratul Furqan. Jiya, in ban manta ba, mun karanta aya ta 24. Afwan, aya ta 54 ko? Muka karanta a jiya, wato inda Allah yake cewa ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Aya da aran mai karanta kenan a jiya, kuma mun yi gwargwadon ƙoƙari bisa ga horewar Allah da yassarewarsa wajen fassara wannan aya gwargwadon fahimta kuma bisa ga yadda magabata suka fassara ta. Sai dai akwai ɗan wani sauran ƙarin bayani a ƙarshen ayar wadda jiya ba mu samu muka yi ba, sakamakon bayani ya zo a ƙarshen lokaci, kuma muka ga yana da muhimmanci lokaci a kula da shi, kuma lokacin da aka saka a dinga dakatawa da karatu a daidai wannan lokaci ya zama an kiyaye shi. A inda ɗan ƙarin bayani ya rage shi ne inda Allah yake cewa wa ahsanu maqila. Ba ayar Allah ya ce ashabul jannati, ‘yan aljanna, yawma idin, a wannan rana, ranar ƙiyama. Allah ya ce khairun mustaqarran, su ne mafiya alkhairan matabbata, wa ahsanu maƙila, kuma su ne mafiya kyawun gurin hutu, gurin jin daɗi, gurin ƙailula, a fasarar wasu malamai. Dan da wannan ayan ne shashen wasu malamai suka yi istinbaɗin cewa lalle hisabi na ‘yan aljanna hisabi ne mai sauƙi. Haka ne. Kuma cewa hisabin ‘yan aljanna yakan ƙare ne a rabin wuni. Inda suka ɗauko haka cewa Allah ya ce wa ahsanu maqila, sai suka ɗauki maqila ɗin nan a matsayin mahalli na ƙailula. Ƙailula kuma shine hutu da mutum yake komawa ya yi cikin iyalansa da rana ko da tsakiyan wuni. Ƙailulan nan ko mutum ya yi bacci ko bai yi bacci ba a wannan hutun, sunansa ƙailula. Sakamakon haka suka ce to za a gama hisabi a rabin wuni, wanda a wannan lokacin za a kai ‘yan aljanna cikin aljanna, kuma wai za su yi ƙailula a cikin aljanna a wannan lokaci ɗin. ‘Yan wuta kuma wai za su yi ƙailularsu a wuta. Da haka dai ‘yan wuta ba sa ƙailula, sai dai an faɗa ne dai kawai abin da ake nufi lokacin yin ƙailula ɗin zai same su a cikin wuta na jahannama. Har ma wasu ke kawo ƙira'ar wa anna maqilahum la ilal jahim.
Wa anna maqilahum la ila al-jahim. Lallai gurin ƙailulansu yana cikin wutan jahim ne. Kenan an gama hisabi ɗin a yaushe? A tsakiyar wuni, lokacin da lokaci ne na ƙailula. ‘Yan aljanna suke cikin aljanna suna ƙailularsu, suna fantamawa, suna morewa a cikin aljanna. Su kuma kafirai maƙiya Allah, lokacin wannan ƙailular zai same su ne a cikin wutan jahannama. Sai wasu da kawo ƙira'ar wa anna maqilahum la ilal jahim, amma wannan ƙira'a ce shadda wanda baya halatta a yi karatu da ita. Ƙira'a wata ke daidai, wa anna marji'ahum la ilal jahim. Allah ya ce lalle makoman kafirai zuwa ina? Zuwa wutan jahim ne. To a daidai nan gurin sai mu ce ga waɗanda suka ɗauki cewa maƙil ɗin nan suna nufin ƙailula da ‘yan aljanna za su yi a lokacin ƙailula. Yana gwada kenan hisabi ɗin a yadda suka yi istinbaɗi a ayar, yana gwada ana yin hisabi ana kammala shi ne a rabin wuni. A lokacin ‘yan wuta sun tafi wuta, ‘yan aljanna sun tafi wuta, sun tafi aljanna. To daidai nan kuma sai ya zamana kamar akwai cin karo da juna tsakanin wannan maganarsu da faɗin Allah ta'ala cewa fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a wani wuni wadda gwargwadon wunin ya kai shekara 50,000. Wunin ya kai shekara 50,000. Can kuma aka ce ai akan gama hisabin ne a rabin wuni, har da zamana ‘yan wuta sun shiga wuta a wannan rabin wunin, ‘yan aljanna kuma sun shiga aljanna a wannan rabin wuni ɗin. A lokacin ƙailula za ma su yi ƙailulansu ne a aljanna. ‘Yan wuta kuma za lokacin ƙailular zai same su ne a cikin ina? A cikin wutan jahannama. To in dai har daga rabin wuni, wato a rabin wuni zai ƙare, to ya za a yi kuma da faɗin Allah cewa ya kai gwargwadonsa ya kai shekara 50,000? Wannan shine sai malamai suka ce da za a jama'a tsakanin ayoyin. Tabbas abin da ya tabbata shine kafirai hisabinsu mai tsanani ne, amma mu'mine su kuma hisabinsu mai sauƙi ne. Suka ce to yadda za a jama'a tsakanin waɗannan ayoyi, wato wannan da ke gwada da suka yi istinbaɗi a jikinta cewa ana gama hisabi ne a tsakiyan wuni irin daidai lokacin ƙailula, da kuma wancan aya da ta ce hisabi ko kuma ran tashin alkiyama gwargwadonsa ya kai shekara 50,000, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Suka ce to yadda za a yi shine sai a ɗauka cewa tsawon wuni shekara 50,000 ɗin Allah yakan iya ƙaddarawa su ‘yan wutan, su kafaran, a wannan lokaci da aka ɗauka na hisabi ɗin sai ya zama musu kaman tsawon wa'annan shekaru ɗin saboda wahalar da suke ciki. Ka san lokaci na wahala yakan wa mutum tsawo. Yanzu idan kana cikin azaba da wahala, in cikin daidai ka kwanta, sai ka ga daren ma ya maka nisa. Idan da rana ne, sai ka ga ranar ma ya maka nisa. Kenan wunin yakan zama mai tsawo, mai wahala ga kafirai, wanda zai kai musu kaman tsawon waɗannan shekaru ɗin. Amma mumini Allah yakan sauwaƙe masa, Allah yakan sauwaƙe masa wahalar wannan wunin, wanda shi ba zai ga tsawon wannan wunin kamar haka ba. Shi ba zai ga tsawon wannan wunin kamar haka ba. Duk da akwai ma wani hadisi wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sauwaƙawa mumini wannan wunin har ta zamanto masa kamar lokaci kawai zai yi sallah irin sallar farilla. Kaga ai bai da tsawo a gurinsa, mai sauƙi ne a gurinsa.
Amma a gurin kafiri mai tsawo ne, mai wahala ne, mai jijjiga ne. To wannan idan muka ɗauko fassarar waɗanda suka ce maƙila ɗin nan yana nufin haka ne. Amma idan muka ɗauko fassarar waɗanda suka ce ahsanu wa ahsanu maƙila ɗin nan a matsayin maƙil ɗin cewa manzil, don maƙil yakan iya ɗaukan manzil, wato masauki, yakan iya ɗaukan kuma ƙailula, yakan iya ɗauka. Idan muka ɗauko fassarar Katada, wanda shi ya tafi akan cewa abin da ake nufi da maƙila ɗin nan ana nufin manzila. Ashabul jannati yawma idhin khairum mustaqarran, da aljanna a wannan ranar su ne mafiya alkhairi, wato mafi alkhairin matabbata shine aljanna inda za su tabbata a ciki. Wa maƙila kuma su ne mafi alkhairin masauki a fassaran Katada rahimahullah. Amma a fassarar su Ibnu Abbas da Ibnu Mas'ud da kuma Ikrima da Ibnu Jubair suna fassarawa cewa maƙila ɗin nan yana nufin lokacin kailula. Ina nufin me? Lokacin kailula. Ƙarshen dai abin da aka kai aka yi tika-tik da shi shine Allahu a'lam. Allahu a'lam. In ana nufin kailulan ne ma, in ma ana nufin masaukin ne, abin da dai ake gwada maka kawai ‘yan aljanna su suka fi samun alkhairi a ranar. ‘Yan wuta kuma su suka fi samun me? Bala'i da masifa da fitina da tashin hankali, don wannan wunin mai wahala ne akan kafirai, inji Allah. Don Allah ya ce wa kana yawman alal kafirina asira. Ya kasance wannan wunin mai wahala ne ga kafirai. Idza kana asiran alal kafirin to fa yasirun alal mu'minin. In ya kasance mai tsanani ne akan kafirai, to abin da za a fahimta shine mai sauƙi ne akan mu'mini. Inda Allah ya bace wa kana yawman asiran kawai yayi shiru ba, sai ce wa kana yawman alal kafirina asira. Wannan wunin tashin alkiyama din ya kasance akan kafirai wuni ne mai wahalan gaske, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani wuni kenan? Shine wunin tashin alkiyama. Wunin tashin alkiyama mai sauƙi ne ga muminai, domin za a musu hisabi mai sauƙi kuma za a sauwaƙa musu lamuransu. Amma kafirai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan wunin mai wahala ne a kansu, kamar yadda ma za mu zo mu karanta a ayar ƙarshe ko kuma aya da ta biyo wannan, inda Allah yake cewa almulku yawma idhinil haqqu lirrahman, sai ce wa kana yawman alal kafirina asira. Sa'annan Allah ya sake faɗa a wata ayar ce fa idza nuqira fin naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir alal kafirina ghairu yasir. Kun ji abin da Allah ya faɗa? Allah ce wannan wuni wuni ne wanda yake mai wahalan gaske, amma sai Allah ya ce akan su waye? Alal kafirina, akan kafirai, gairu yasir, ba wuni ne mai sauƙi ba, amma wuni ne mai sauƙi a gurin mu'mini. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya sake faɗa wata aya ya ce muhti'ina ila da yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir, hadha yawmun asir. Wannan wuni ne mai wahala wanda yake cike da azaba da tashin hankali da firkici. Saboda haka wannan wuni mai wahala ne akan suwaye? Mai wahala ne akan kafirai, amma mai sauƙi ne akan mu'minai. Su mu'minai Allah kan sauwaƙa musu shi, amma kafirai so kuma wunin yakan zama mai tsanani a gare su. Wunin tashin alkiyama ba wunin wasa ba ne. Wunin tashin alkiyama ba wunin wasa ba ne. Wuni ne wanda akwai wahala a cikinsa mai tsanani ga kafirai. Duk da mu'minan ma za su ɗan ji wahala, amma sai dai za a sauwaƙa musu wahalar, ba irin ta kafirai ba. Wuni ne mai wahala, amma wahalansa akan kafirai ne, Yana da sauƙi kuma akan suwaye? Mu'mini. Allah ka samu a cikin su. Saboda haka a taƙaice kun yi dai bayanin ƙarshen wannan aya, wa ahsanu maqila. Wasu malaman sun ce mafi kyawun gurin kailula, su mu'mine sun fi alkhairi, sun fi samun gurin menene matabbata, kuma su ne mafiya alkhairin gurin me mafiya kyawun gurin kailula. Wasu kuma suka ce a'a, su ne mafi kyawun masauki. Duk dai abu ne wanda zai komo zuwa ga abu ɗaya. In kailulan ma gurin hutu ne, in mafi kyawun masaukin ne ma, duka dai ma'anansa gurin hutu ne. Allah ka ba mu hutun aljanna. To malam, sai Allah ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Yawma ɗin nan an masa nasaba, aka ce yauma, ba a ce yawmu ba. Me yasa aka ce masa yauma? An masa nasaba ne da wadhkur yauma, wadhkur yauma tashaqqaqu as-sama'u, ka tuna wunin da sama za ta tsage. Ashe saman nan za ta tsage, ashe saman nan za ta tsage. Tun da kake a duniyan nan baka taɓa ganin sama ta tsage ba, baka taɓa ganin huji ba, baka taɓa ganin wani faso ba, baka taɓa ganin wata karkata ba, amma akwai ran da saman nan za ta tsage. Duk wannan girgijen da kake gani a sama, abin da kake gani kamar hadiri hadiri a saman nan, zai tsage ranan tashin alkiyama don hisabi. Zai tsage. Zai tsage, mala'iku su dinga saukowa, mala'iku za su sassauko a wannan ranan su zo su taru gaba ɗaya, don a ranan Allah zai yi hisabi tsakanin bayinsa. Duk yawan mala'ikun nan za su sauko. Mala'iku suna da tarin yawa, ba kaɗan suke ba. Amma duk yawan mala'ikun nan, sama na bakwai, sama na shida, sama na biyar, sama na huɗu, sama na uku, sama na biyu, sama na ɗaya, gaba ɗaya mala'ikun nan za su sauko don me? Don hisabi. Domin wannan wunin za a tara mutane gaba ɗaya a ciki, babu mutum ɗaya da zai rage, babu wata halitta ɗaya da za ta ragu a wani guri. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Allah ya ce wannan yini ne wanda ake tara mutane gare shi, kuma wuni ne wanda ake halarta, ba wanda ba zai halarce shi ba. Mutumin kirki zai halarta, mutumin banza zai halarta, namiji zai halarta, mace za ta halarta, ɗan adam zai halarta, aljani zai halarta, mala'ika zai halarta. Za a halarci wannan wuni. Azzalimi zai halarta, wanda aka zalunce shi zai halarto, kowa zai halarta. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni wa minhum shaqiyyun wa sa'id. Wannan wunin tashin alkiyama kenan, wunin da girma yake. Shi yasa Allah ya ambaci alqur'ani, wato Allah ya ambaci alkiyama da sunakai daban-daban da sifofi daban-daban a cikin alqur'ani kawai. Sunaye daban-daban, sifofi daban-daban wajen 51, saboda girman tashin alkiyama. A wani wuri a ce alƙari'a, A wani guri a ce alhaqa, a wani guri a ce alwaqi'a, a wani guri a ce al'azifa, a wani guri a ce yawmuddin, a wani guri a ce yawmul qiyama, a wani guri alghashiya, a wani guri at-tammatul kubra, a wani guri as-sakha. Duk an kawo sunakai daban-daban daban da sifofi daban-daban dan a gwada maka girman wannan wuni. Wunin ba ƙaramin wuni ba ne. A wani guri a ce maka yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A wani wuri a ce maka yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhil lillah. A wani gurin kuma a ce masa me? A kira shi da wata suna daban: al-ghashiya, al-qari'a, al-haqa. Duk gashi nan sunakai daban-daban saboda gwada maka girman wannan wuni. To wannan wuni yana zuwa, wannan wuni yana hanya, wannan wuni zai zo, ko ka shirya masa ko baka shirya masa ba, ko ka yarda zai zo ko baka yarda zai zo ba, wallahi sai ya zo. As-sa'atu atiya, tashin alkiyama mai zuwa ce. Amma akwai masu ƙaryata tashin alkiyama, ce tashin alkiyama ba za a yi ba, ƙarya ne. Tun yaushe iyayenmu suka mutu ba su dawo ba? Tun yaushe kakanninmu suka mutu ba su dawo ba? Tun yaushe dattawanmu suka mutu ba su dawo ba? Tun yaushe? A'a, wallahi lokaci ne, lokaci ne. Ko sun dawo ko ba su dawo ba, yadda kuke faɗa za su dawo. Saboda haka wanda ma ke musun tashin alkiyama, Allah ya yi masa tattalin azaban wuta. Wa atadna liman kazaba bis sa'ati sa'ira. Allah ce mun tattala wuta mai tsananin kuna ga wanda ya ƙaryata tashin alkiyama. Tashin alkiyama tana zuwa. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Wa kadhalika atharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha, har zuwa ƙarshe. Wa kadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha. Aka kuntu cikin tashin alkiyama tana zuwa, kuma alamomin ta sun bayyana. Alamomin tashin alkiyama sun bayyana da yawa. Allah ya ce hal yanzuruna illa sa'ata, ko Allah ya ce wa qad jaa ashratuha, wa qad jaa ashratuha, ay wa qad jaa alamatuha. Alamomin tashin alkiyama sun zo, ga sunan da yawa. In kace zaka ƙirga su, ba za ma su kirgu maka ba. Tafiyar lokaci ya canza, sati ya zama wuni ɗaya, shekara ta zama sati guda, garuruwa sun zama tamfar anguwa ɗaya. Yanzu ba gashi muna karatu ba? Wannan karatun da muke, wannan abin da aka kafa ɗin, gashi nan wadda malamin ne ya kafa yake ɗaukan karatunmu. A yanzu na haka muna karatu, duk duniya tana gani. Sai dai wanda bai hau wannan fejin ba, duk duniya tana gani. Kaga duniya ta zama tamfar unguwa ɗaya. Yanzu wannan Saudiya, wani na Masar, wani na Kuwait, wani na Ghana, wani na Togo, wani na Niger, wani na America, wani na Rasha, wani na England. Amma kuma yana bibiyan wannan karatun da muke kamar a garinsa ake yi. Kaga duniya ta zama tamfar unguwa ɗaya. Ga waya, yanzu kana nan za a gaisa da mutum a Germany, za a gaisa da mutum a Saudiya, za a gaisa da mutum a Masar, za a gaisa da mutum a Faransa, za a gaisa da mutum a India, za a gaisa da mutum a China. Duk babu inda ba a gaisa da mutum ba. Kaga unguwa ta zama, wato duniya ta zama tamfar unguwa ɗaya. Sa'an nan a yanzu yanzu ta hanyar hawa jirgin sama za ka iya tafiya ƙasa mai nisa kamar a unguwanku, kamar a unguwanku. Waka zalika mota, za ka tafi gari mai nisa yanzu yanzu.
Da nan alamomi sun bayyana tashin alkiyama da yawa. Ga motar fuju'a, mutuwa afke, yanzu yanzu kana tare da mutum, an jima kaɗan sai a ce maka ya mutu. Ba yanzu kawai ake mutuwa ba, ana mutuwa da, amma da ba a mutuwan afke iri yadda ake mutuwan afke a yau. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƙiyama ba za ta tsaya ba har sai mutuwan afke yayi yawa. Ko mutuwan afke yayi yawa a yau, haka unexpected sai ka an yi mutuwa, ba ciwo, ba wani abun nan, sai ka ji mutum ya mutu, ko kuma accident na mota, yanzu yanzu ka ga mutum ya mutu, ko na jirgin sama, ko na wani abu, ko wutar lantarki, yanzu yanzun nan ta ja mutum, da sauran ire-irensu, ko bugun zuciya da sauransu, yanzu ka ji mutum ya mutu. Dai alama ce min alamatis sa'a, alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda manzo Allah ya mana magana akan su. Daga cikin alamomin tashin alkiyama da annabi magana, akwai mata za su ki hijabi. Za ka ga mata kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, ko ba haka ba ne? Ga sutura a jikinsu amma tsirara suke tafiya. Ba ka ganin su ne yanzu? Ka ga mata ga siket a jikinta amma an tsaga siket ɗin, kana ganin ana iya ganin har cinyanta, kuma ta yafa ɗan wani abun ta tanka mu iyakarsa kafaɗanta, ta yi wani ɗauri sai ka ce an ɗora mata buhun goruba, wai sunansa a cuci maza, tsororo haka za ka gaishe a sama. Wallahi alamar tashin alkiyama ne, alamar tashin alkiyama ne. Sa'annan alamar tashin alkiyama ne za a ƙaryata mai gaskiya a gaskata mai ƙarya. Ni yanzu ba gashi muna gani ba, me ake a kotuna? Kai yanzu ko mai wa'azi ne yana wa'azi yana faɗan gaskiya, sai a ce shi ƙarya yake yi. Mai faɗan ƙaryan saboda ya iya munafurci ko ya iya ha'inci, sai a ce shi ne mai gaskiya. Ga mai faɗan gaskiya ƙarara sai a ƙaryata shi. Mai faɗan ƙarya abinda ba haka yake ba kuma sai a gaskata shi. Ah, yanzu ma da misali, yanzu kamar wanda zai ce Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na. Dan Allah wannan ƙarya ya faɗa ko ba ƙarya ba? Barhama Allah ne? Barhama Allah ne? Ba Allah ba ne. Ka ƙarya ya faɗa. Amma idan ka zo ka ce Barhama ba Allah ba ne, cewa Barhama Allah ne shirka ne, sai a ce wai kai ne mai neman fitina, wai kai ne baka son zaman lafiya. Ko ba ka ba ne? Wanda shi yayi ƙarya ya faɗi ƙarya ya ce wane Allah ne alhali shi ba Allah ba ne, shi ba a tuhume shi don me ya faɗi haka ba. Sai wanda ya ƙaryata shi ya ce Barhama ba Allah ba ne, Allah shine Allah, sai aka ce kuma shine bai da gaskiya. Daga cikin alamomin tashin alkiyama shine ƙaryata mai gaskiya da kuma gaskata mai ƙarya. Ƙaryata mai gaskiya da kuma gaskata mai ƙarya. Yanzu ka je kotuna ka gani, ka je kotuna ƙiri-ƙiri, mai gaskiya gashi an san shi, shine mai gaskiya, amma za a karɓi wani abun da ya shafi bribe a kotunan da suke yin haka, a ba mara gaskiya gaskiya, a ba mai gaskiya ƙarya, kuma dole ya ɗauka, an fi ƙarfinsa sai a ƙiyama. Wallahi alaman tashin alkiyama ne, alaman tashin alkiyama ne. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama za a zo a waye gari haka nan kaga sai ga mutane kawai suna gaba da juna. Baka wa mutum ba, baka ture masa ba, baka karya masa ba, baka lankwasa masa ba, baka zubar masa ba, haka nan kawai sai ya ɗauki gaba da kai, ya ta kyamatar ka. To ko ka samu mutane haka suna gaba da juna, wancan na ƙin wancan, wancan na ƙin wancan, alhali babu wani takamaiman abu wanda ya sa suke wannan abu. Alaman tashin alkiyama ne faɗace-faɗace za su yi yawa. Duk wa'annan ina ambata abubuwan da suka faru ne a yanzu ko suke faruwa. Alaman tashin alkiyama ne za a mai da kashe rai ba komai ba. Za a kashe mutum ba tare da hakkin kisa ya hau kansa ba.
Shi wanda ya kisa ɗin, inda za ka tambaye shi laifin menene wanda ya kashe ɗin ya masa ya kashe shi, bai sani ba. Waka zalika shi ma wanda aka kashe shi, da za a taso shi a tambaye shi, wane, to ni kan wani ya kashe ka, laifin me ka masa ne? Wallahi zai ce maka bai sani ba. La yadri al-qatilu fima qatala wala al-maqtul fima qutila. Wanda ya kashe bai san menene aka yi masa ya kisa ba, wanda ma kuma aka kashe shi bai san me yayi aka kashe shi ba. Kuma alaman tashin alkiyama ne za a halatta music. Yanzu ba halatta ba, a halatta mana. Ka je ka gani yadda ake ta kiɗa, ake ta rawa, ake ta tsalle, ake ta juyawa, ake ta waƙa, maza da mata. Alamatu min alamati sa'a. Dan Allah ya gabatar muku da wannan alamomi ne dan ku sani fa tabbas tashin alkiyaman nan fa tana zuwa. Da'awan annabta an yi, da'awan annabta an yi ko ba a yi ba? Har mace ma ta yi da'awan annabta a tarihin baya, mace ma ta yi da'awan ita annabiya ce. Alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama tara dukiya ba tare da la'akari ta halarci ko ta haram ba. Yanzu zamani ya zo, in dai mutum zai samu kuɗi dai ya gina shirgegiyar gida, kataɓariyar gida, ya hau katuwar mota, ya auri mata kyawawa, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa AC a gidansa, AC a gida, AC a mota, AC a ofis, AC a mahallin sana'arsa, to shi bai dame shi ba, ko ta ina ne bai damu ba. Annabi dama ya faɗa, hadisi ya inganta, la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mala amin halalin amin haram. Wani zamani zai zo mutane dab da tashin alkiyama, alaman tashin alkiyama ne, mutum ba zai damu da dukiya ta ina ya samo ta ba, ta halal ne ko ta haram. Yanzu dan Allah in tambaye mu, ana damuwa da dukiya ta halal ce ko ta haram? Yanzu kawai ana ga mutum mai kuɗi, to ba binciken ta ina ya samu dukiyarsa kawai. Ya zama wankakke, ya zama shafaffe da mai, feshashe da turare. Haka ne malam? Shafaffe, tsaftatacce, feshashe da turare, baya laifi kuma, ya kuma zama ɗan mowa. Ba tare da la'akari a ina ya samu dukiyar ba. Kuma wallahi ko da mutane sun san ta hanyar haram yake samun kuɗi, wallahi ba su damu ba. Ana girmama shi, ana kambama shi, ana ƙaddara shi, ana ajiye shi a wani matsayi. Saboda me? Saboda wannan dukiyar, duk da an san dukiyar ba ta hanyar halal ya same ta ba. Alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Kuma alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama yawan girgizan ƙasa. Yawan girgizan ƙasa. Yanzu a duniya ana yawan girgizan ƙasa. Alamomin tashin alkiyama ne kaga koguna suna ƙonewa. Ba ruwa. Yanzu ka duba ga rijiyoyinmu mana. Ba ruwa. Ga nan alamomin dai da yawa, duk ana gwada maka ne wai ka san tabbas alƙiyaman nan da ake gaya maka za ta zo. Amma akwai mai cewa ƙarya ne, ba za a yi tashin alkiyama ba. Ai da za a yi tashin alkiyama, ai da tun mutane suka mutu lokaci kaza da lokaci kaza can baya, ai da an ɗago su. To Allah ya ce ran da sama za ta tsage. Wane rana kenan? Ranan tashin alkiyama. Tabbas sama za ta tsage. Wannan ɗan gira-gire da kake gani sun tare sama ɗin nan, duka za su ruso, za su rufto, mala'iku za su sauko. Allahu akbar, wani mai girma ne. Ka dubi duk girman mala'iku da matsayinsu kuma a gurin Allah, da girman jikinsu, da ƙarfin da Allah ya ba su. A wannan ranar za su sauko wajen hisabin nan, kowansu yana mai kankan da kai ga Ubangiji.
Dama suna kankan da kai ga Ubangiji. Kowa a wannan ranan a tsorace yake. Ya gwada maka wannan wuni ba ƙaramin wuni ba ne, wuni ne mai girman gaske. Shine Allah ce ran da sama za ta tsage bilgamam. Imam al-Qurtubi ya ce bi ɗin nan a nan an ne, ai yawma tashaqqaqu as-sama'u anil gamami, yawma tashaqqaqu as-sama'u anil gamami, ran da sama za ta tsage daga me? Daga giragizai. Wato ta tsage wa'annan giragizai da kake gani ɗin nan su kau, sama ta tsage. Wa'annan giragizan ba su suka rufe abin da saman ba. Wannan abin da kake gani saman ka kaman hayaki hayaki, kaman menene, wanda ba zai bari ka ga abin nan ba, to ranan tsagewa zai yi, rubtowa zai yi, mala'iku kuma su dinga saukowa. Wa nuzila mala'ikatu tanzila, wa nuzila mala'ikatu tanzila, kuma aka sassaukar da mala'iku sassaukarwa. Allah ce dai da kake ganin sama da ƙarfi, ina ran tashin alkiyama za ta rubto. Kamar yadda haka in ya tabbata a wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma wadda ba waɗannan ayoyin ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a. Afan, ba wannan ba. Wanda Allah ke cewa fa idan shaqqatis sama'u, fa idan shaqqatis sama'u, ko kuma wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Kuma sama ta tsage a wannan ranan. A wannan ranan wahiya, sama ita ma mai rauni ce, ta yi laushi, ta yi lilis. Babban al'amari ya zo, babban lamari ya zo, shine lamarin tashin alkiyama. Ran da azzalimi yake haɗuwa da wanda ya zalunce shi, wanda ya yi zalunci yake haɗuwa da wanda ya zalunta, wanda ya bi Allah yake ganin sakamakonsa, wanda ya saɓa wa Allah ma yake ganin sakamakonsa. Rana da uba ke gudun ɗa, ɗa ke gudun uba, uwa ke gudun ɗa, ɗa ke gudun uwa, ɗan uwa ke gudun ɗan uwansa, aboki ke gudun abokinsa. Allah ya ce ran da sama ɗin za ta tsage, wayannan giragirai da ke gani ɗin ya zama babu su, mala'iku kuma su sauko daga sama. Mala'iku suna da yawa, mala'iku suna da yawa. Tab, lalle ranar ko za a ga taron mala'iku, lalle ranar za a ga taron mala'iku. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san yawan rundunan Ubangijinka sai shi. Domin masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a sama na bakwai, Baitul Ma'mur, wanda Annabi ya ce wannan masallaci ɗin duk wayewan garin Allah sai mala'iku 70,000 sun wa Allah sujada a ciki. In sun tafi ko ba za su sake dawo ba tashin alkiyama. Gobe ma 70,000 za su shiga, jibi ma 70,000 za su shiga, gata ma 70,000 za su shiga, haka har tashin alkiyama. Ashe mala'iku suna da yawa. To a wannan ranar mala'iku karankaf ɗinsu za su sauko gurin hisabin nan. Daga ranan ba gurin gudu kenan, ranan ba gurin gudu, ranan ba gurin ɓuya, ranan ba cuwa-cuwa, ranan ba kwana, ranan ba wani wanda ya isa ya tafi wani guri. Kowa za a masa hisabin abin da ya yi. Ranar saman nan ta tsage, mala'iku suka sauko, ranar tashin alkiyama kenan. To sai Allah ya ce me kuma a gaba?
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah ya ce a wannan rana al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman. Allah ya ce mulki na gaskiya, na gaskiya a wannan ranar na waye ne? Na Allah ne. A nan ɗin ma mulkin gaskiya na Allah ne. Amma abin da za ka ce mulki gaskiya a ranar na Allah ne, saboda a wannan ranan babu wani wanda yake iddi'a'in wani mulki. Allah shine mai mulki a yanzu ma, Allah shine mai mulki a koyanzu koyaushe, amma mulkinsa ta fi bayyana a wani rana? A ran tashin alkiyama. Dan a ranar ma Allah zai ce limanil mulkul yawm, yau mulki na waye ne?
يوم هم بارزون. لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
A wannan rana Allah zai ce limanil mulkul yawm, waye mai mulki a yau? Ina sarakuna, ina masu mulki, ina shugabannin ƙasashe, ina gwamnoni, ina mataimakansu, ina camomi na local government, ina sarakunan garuruwa. Allah zai ce limanil mulkul yau, yau mulki na waye ne? Ba shine ma ƙarƙashin wannan ayan ƙala rawi, Allah ya gafarta masa ba, yake cewa wai da yana nan, wai cewa yake a ran tashin alkiyama da ma a ce gashi nan ga sarkin Kano Ado Bayero, in Allah ce limanil mulkul yawm, wai sai ya dinga zungurin sarkin Kano ya ce masa ka ce gani mana, ka ce gani, ka ce gani. Wai sai sarkin Kano ya ce ba ƙala rawi, ba ma haka da haka ba, ba ma haka da kai fa, ba ma haka da kai, saboda nan ba mai iya motsi. Almulku lillah, mulki na Allah ne shi kadai. Duk wani mai mulki ya manta ma taɓa mulki a duniya. In shugaban kasa ne, ya manta ya taɓa shugabancin ƙasa. In gwamna ne, ya manta ya taɓa yin gwamna a wani gari, a wani state. In chairman ne, ya manta ya taɓa yin chairman. In wani sarki ne mai sarauta, ya manta ma taɓa yin wannan sarautar. Babu wani wanda zai tuna wani mulkin ma da yi. Ranar Allah ya ce limanil mulkul yau, wane ne mai mulki a yau? Ba mai iya amsawa saboda jiki ya ji zani. Sai Allah ne da kansa zai amsa kansa, sai ce lillahil wahidil qahhar. Yau mulki na Allah ne makaɗaici mai rinjaye, shi kaɗai ne mai mulki. Yau ba wani mai mulkin da ke motsawa. Duk wani mulki da ka gani kawai anan hoton mulkin ne kawai, hotonsa ne, amma hakikanin mulki na waye ne? Na Allah ne. Sai an je filin tashin alkiyama Allah yake ƙara tabbatar wa mutane haka, dan a wannan ranar babu wani mai amsa cewa shi mai mulki ne ko yana da mallakan wani abu, babu shi. Allah ya ce al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahman. Mulki a wannan ranar, mulki na gaskiya to na Allah ne mai rahama. Allah ya ce wa kana yawman alal kafirina asira. Wannan wunin ya kasance mai wahala ga kafirai, ne mai wahala ƙwarai kuwa. Shi yasa idan kaga kafirai a wannan ranan ba su ganuwa. Gashi an sauko da rana, tsakaninka da ranan nan kwata-kwata bai fice kilomita 1 ba, wanda yanzu tsakaninka da rana tafiyan shekara nawa? Amma yanzu na haka duk da fanka ne suna kaɗawa muna jin zafi. Ga dai fanka suna juyawa a masallacin nan a yanzu, amma duk da haka muna jin zafi. Zafi me muke ji? Zafin rana. Shin ranan nan tana kusa da mu? A'a, ba ta kusa da mu, tana nesa da mu. Amma ranan tashin alkiyama za a sauko da ita, tsakaninka da ita bai fice mil 1 ba. Tsakaninka da ita bai fice mil 1 ba. Ba ruwan sha, ba inuwa, ba motar hawa, ba gida, ba lema, sannan babu tufafi ma a jikinka. Da ba kana za ka ɗinka manya-manyan yadudduka ka sa ba, ka ɗinka kaya mai tsada ka sa, ka shiga mota ta alfarma, ka zauna a gida ta alfarma, amma a filin tashin alkiyama kun zama daidai wa daida. Yawwa, kowa tsirara, kowa kuma da loɓa. Babu wanda yake dawowa seti ko yake samun nasara sai wanda ya ji tsoron Allah, shine kawai fi daraja a ranar. Amma a ranar da kai da baran gidanka, wanda ke ma mofin, wanda ke ma shara, Wanda ke wanke maka bayan gida, ɗan aikan gidanka, yaron gidanka, daidai kuke. Fifiko a ranan kawai wurin tsoron Allah ne. Fifiko kawai wurin tsoron Allah ne. To kaga wannan ya ishi mai tsoron Allah ya tsaya ya wa kansa karatun ta nutsu. Shin tattalin me yayi wa wannan wuni mai zuwa ɗin, wanda wunin kuma ba makawa, dole tabbas Allah ya sa dole wunin zai zo, ba wanda ya sai hana, ba wanda ya sai hana. Kamar yadda ka san gobe Laraba ko akwai mutanen da suka isa su yi taro su ce za su hana Laraba ta zo gobe. A taro duk sojojin garin ku, taro su da civil defense da 'yan sanda da kato da gora da ma kowa da manya-manyanku da shugabannin ƙasanku da gwamnoninku da koma waye mai wani madafun iko a hannunsa, ku yi taro ku tattauna ku ce ba ku yarda Laraba ta zo ba gobe, kuma ku hana Laraban zuwa. Za ku iya? Ba za ku iya ba. To kamar yadda ba za ku iya hana Laraba gobe ta zo ba, wa kazalika ba za ku hana tashin alkiyama zuwa ba. Wallahi sai ta zo. Ɗayan biyu ne, ko ta same ka a shirye ko ta same ka a wargaje, ko ta same ka a shirye ko ta same ka a wargaje, ko ta same ka kayi aiki na gari ko ta same ka kullum dumu-dumu kake a cikin aikin saɓon Allah. Daga nan kuma ka shiga kasara, ka shiga nadama, ka shiga musiba, ka faɗa bala'i, ka faɗa fitina. Da haka mulki a wannan ranar, mulki na gaskiya na waye ne? Na Allah ne shi kaɗai. Ba wani mai amsa cewa ina da wata sarauta, babu shi. Kuma wuni ne mai wahala ga suwaye? Ga kafirai. Amma mai sauƙi ne ga suwaye? Mai sauƙi ne ga muminai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna cikinsu. Shi yasa wani balaraben ƙauye ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kan ya yarda tashin alkiyama, baya ja, ya yarda. Yace, ya Rasulullah, mata sa'a? Manzon Allah, yaushe ne kan tashin alkiyaman nan? Kaga shi ya yarda. Sai annabi ya ce masa, ma a'adatta laha, ma a'adatta laha, me ka tattala wa tashin alkiyama? Allah kuma ya sha muku kashedi a gurare da yawa akan cewa ku yi shiri wa wannan wuni. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Wa qaddimu li anfusikum wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatu wala shafa'a wal kafiruna hum zalimun.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azarta ku na dukiya, kuna masu neman yardan Allah, min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wani wuni ya zo. Wani wuni kenan? Wunin tashin alkiyama. Ba saye da sayarwa a cikin wuni, ba saye da sayarwa a cikin wuni, babu kuma wanda zai zo ya cece ka, ya tsare ka daga azabar Allah ba tare da izinin Allah ba. Kuma.
Kuma babu wanda zai cece ka ba tare da ka cancanci a maka ceto ba. Ka zo wa Allah kana kafiri mushriki, wa zai maka ceto? Ba za a cece ka ba. Allah ma ba zai yi wa mai ceton kan izini ba. Mai ceton ka ma ba zai nemi ceton ka ba saboda kai kafiri ne. Ba ka cikin waɗanda za a yi musu ceto. Allah ce ku ciyar da dukiyanku kafin wannan wunin ya zo. Daga dai Allah yana mana gargaɗi akan wannan wunin cewa mu yi tanadi, mu yi tattali, mu yi shiri don wannan wuni ɗin. Amma da yawa mutane suna jin wannan magana suna bi ta bayan kunnen su ne suna wucewa. Abin da yake gwada haka, to ba sa shiri. Sai ga inda suka fi ƙarfi, sun fi ƙarfi ne wajen saɓan Allah, sun fi ƙarfi ne wajen bijirewa Allah, sun fi ƙarfi ne wajen aikin banza, sun fi ƙarfi ne wajen aikin da ba aikin Allah ba. Saboda haka tashin alkiyama babu shakka tana zuwa, kamar yadda Allah ya bayyana mana ayoyi da yawa. Abin da ya rage gare ka kawai shine me? Ka yi wa tashin alkiyaman shiri. Ka yi wa tashin alkiyama shiri. Wani irin shiri? Shine shirin aikin alheri. Inda ake aikin alheri a same ka, inda ake aiki na ƙwarai a same ka, inda ake aiki na Alasan barka a same ka, inda ake gina masallaci a same ka, inda ake aikin makaranta a same ka, inda ake wa'azi a same ka. Yanzu ba gashi muna karatu a nan ba, Alƙur'ani muke karantawa, amma mutum nawa ne? Mutum nawa ne a nan? Sai kaɗan. Mutane kaɗan ne, ba su da yawa. Ko mutanen iyakan cikin anguwan nan ne kawai, ko iya kewayen nan sun fi yawan jama'an da ke cikin masallacin nan a yanzu. Amma wallahi yanzu inda za ka hura wannan abin maganan kai kira ka ce ana bukatan jama'a su halarto, akwai wani abun da za a raba, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin mu tashi daga nan, a iya zatona, kafin mu tashi daga nan, kafin mu tashi daga nan, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna zaɓar rayuwar duniya, alhali lahira ita tafi alkhairi kuma tafi wanzuwa. Kuna zaɓen mayaudariyar rayuwa. Kai, ba ma batun wani abu za a raba ba, wallahi tallahi ba zan yi kafara ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kaga nan gurin yanzu inda ƙwallon kafa ake kallo yau a nan za a yi tsakanin wani club da wani club, wallahi sai masallacin ya cika. A iya tsammani na, a iya kyakkyawan zato na. Kai, ba ma haka ba, a ce wani babban ɗan ƙwallo zai zo ziyara nan, misali ba nake bayarwa, ba zai ma zo nan ba, yayi ta can, ko ba haka ba ne? Amma a ce da wani ɗan ƙwallo zai zo nan, wallahi daga anguwa anguwa, daga gurare gurare. Yasa wallahi aikin alheri yana da wahala. Na'am, har wani gari yanzu malam kuɗi za a biya, wani zai kai, wani ma za a yi rikici da shi, har ashar uwa ka ubanka za a yi da shi in bai samu gurin shiga don ya zo gurin ba. Amma yanzu me yasa nan inda ake aikin Allah ashar wa ake zagi a nan? Uban wa ake zagi ko uwar wa? Ina ce ayoyin Allah ake karantawa da hadisai. Ka duba yanzu karatu ake a nan da yamma, kaga mutane ɗan kaɗan suke zuwa. Wa kazalika da daren ma ana idar da sallah, kowa yana neman ta inda zai gudu, kowa yana neman ta inda zai gudu, sai kalilan daga cikin bayan Allah da Allah ya nufe su za su zauna su ji maganar Allah. Yanzu mutane da suke zaune a nan ba su da abin yi ne? Yanzu wannan bawan Allah da yake zaune, ba dan ganin idonsa ba, ina masa fatan alkhairi. Allah sai Allah ya ƙara albarka a rayuwarsa. Ya ba da kansa a kowane lokaci, ya zo ya ɗauki wannan karatun ya yaɗa, ya zo na yamma, ya zo na daidai. Shi ba da abin yi ne? Ba da abin yi, yana da shi, amma ya bari saboda ya ci wata moriya, ya yi shiri wa gobe kiyamarsa. Kuma ka sani, Duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya. Man mata faqad qamat qiyamatu. Duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya. Shikenan, zai ƙara aikin alheri ne? Zai ƙara yin sallah? In ka mutu za ka ƙara yin azumi? Za ka samu daman yin sadaka? Za ka samu daman zuwa yin aikin haji? Za ka samu daman zuwa umra? Wanda ya mutu yana samun daman wannan? Babu. Kana kabari ba za ka samu daman wa'annan ba gaba ɗaya, amma kana raye yanzu fa. Wa qaddimu li anfusikum. Wa qaddimu li anfusikum. Ku gabatar da aikin alkhairi wa kawunan. Amma a yanzu haka da nake maganan nan, za ka samu wasu suna can suna kalle-kallen banza na ƙwallon ƙafa. Haka muke wuce su a jere sun zauna, sun kunna, suna ta ihu, suna ta hauka. Har Ramadan ta ƙare ba su ƙulla wani abin arziki ba, sai abin tsiya. Abin tsiya kenan ai. Kana ɓata lokacinka a banza akan abin da ba zai amfane ka ba, kuma ƙiyama tana zuwa. Alamomin ƙiyama ɗin sun bayyana da yawa. Saboda haka sani wannan wuni idan baka yi masa shiri ba, wallahi za ka raina kanka. Na rantse da Allah, idan baka je ka wa wannan wuni shiri ba, wallahi za ka raina kanka. Za ka raina kanka. Yasa magabata suka tsaya haikan ƙwansu da kwarkwatansu wajen neman ƙiyama. Dare da rana, safe da yamma. Kamar yadda mu yanzu muka fifita duniya, to su kuma da haka suka fifita lahira. Yadda kai kake wayan gari yanzu, kullum da safe kana neman kuɗi, da rana kana gurin neman kuɗi, da yamma kana gurin neman kuɗi, da dare kana gurin neman kuɗi, kana ta mutuwa akan neman kuɗi. To su kuma magabatanmu su kullum a cikin aikin alheri suke, gurin neman aljanna suke, saboda sun san duniyar nan mayaudariya ce. Kwana kaɗan ka batta, kwana kaɗan ka tafi, kwana kaɗan an ɗauke ka, kwana kaɗan ka zama gawa, ka zama gawa. Ganin kuma ka je kana kwance a kabarinka kana jiran kiyama. Eh, abin da kake jira kawai sakamako ne. Kuma tun daga kabarin ma za ka fara ganin sakamakon ka na kiyama ɗin. In kiyamar ka za ta yi kyau za ka gani, in kiyamar ka za ta yi muni ma za ka gani. Saboda haka duk wanda ya yaudari kansa yake aiki tashi kiyama, wallahi ya yaudari kansa, a ranar zai yi kuka. A ranar zai yi kuka, kukan da ba zai ƙare ba. Kuma ka sani kukan kiyama ba a sauraron ka. It's too late. It's too late. Ya riga kai abin kayi jinkiri. Amma a nan ana ce maka ka yi aikin Allah, ka bi addinin Allah, ka aikata abin da Allah ya ce, ka bi shari'ar Allah, ka gabatar da aikin alheri, ka ƙi. Allah ba san lokaci ba. Lokaci? In an ga lokaci ya amin ishara. Saura minti 5? Saura minti 5? Okay. Ina fata muna fahimta ko? Saboda haka Allah ya ce mulki na gaskiya a wannan ranar na Allah ne mai rahama. Na Allah ne mai rahama. Ba wanda yake da wani mulki. In Allah ya baka mulki a nan kai abin arziki. Kar ka yi amfani da mulkinka wajen rusa addini, ko ka yi amfani da mulkinka wajen kashe addini, ko ka yi amfani da mulkinka wajen faɗa da addini, ko ka yi amfani da mulkinka wajen faɗa da masu addini. Wallahi ba za ka kai labari ba. Mulkin duniya kai mulki ne ma mai tenuwa. Mulki mai tenuwa. Kana duniyan ma baka mutu ba, wata rana zaka wayi gari inda kake mulki ma baka isa ka shiga ba sai an baka dama. Ko baka ba ne? Sai an baka dama. To banda ma wannan kuma ka Gaba ɗaya duniyar ma za ka barta, za ka je ka shiga cikin yako bayi, kamar ma ba a taɓa maka jiniya ba, kamar jami'an tsaro ba su taɓa binka da gudu ba, kamar baka taɓa wata fawa ba. In ka mai kuɗi ne ma kazalika za ka zama baka da kwabo, talaka Tukur, baka da komai, helo ba. Eh, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ba mu ikon tanadi wa tashin alkiyama. Allah kuma ba mu kyakkyawan ƙarshe. A cikin ɗan sauran mintoci da suka rage, ya akwai mai tambaya, za mu ba shi daman yin tambayarsa kafin ‘yan mintoci da suka ragu su ƙare. Saboda haka yanzu fili ne ga mai tambaya, idan zai yi tambaya, bismillah. Arama Allah saka alkhairi, Allah sa mizani. Na'am, fili ne ga mai tambaya. Idan kuma babu tambaya, to sai mu rufe daga nan mu dakata. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh. Kun yi tambayar malamin, ya ce da mutum, misali yana magana ne kan kiyamun laili, sallar tarawihi da ake, wai da mutum ya zo ya bi liman ya yi sallar tarawihi, idan aka zo aka yi shafa'i da witiri, haka ne ko? Ya bi liman a shafa'i da witiri in nan, a yi addu'o'i na alƙanut tare da shi ko? Sannan idan liman ya yi tahiya, ya yi sallama, shi ya tashi ya ƙara raka'a ɗaya don ya samu daman yin wani witiri a ƙarshen dare, da kuma kawai ya bi liman a yi tahiya kawai ya yi sallama, in ya yi sallama daga nan kuma shi kenan sai ya zo ya sallata cikin dare ba tare da ya cika da witiri ba. Haka ne tambayar malam ko? Wai wanne ya fi? Haka ne malam tambaya ko? Yawwa. To a gwargwadon fahimta ta, wanda ya tashi ya ƙara raka'ar don ya samu witiri a ƙarshen dare ɗin shi ya fi. Saboda abin da ya sa, kaga ya ci riba biyu kenan. Kaga addu'o'in da witiri da liman yayi, an yi hadda shi a ciki. Na'am, an yi hadda shi a ciki, da izinin Allah addu'o'in sun shafe shi. Sannan kuma zai zo daga baya kuma ya sake samun wutiri a ƙarshen dare. Wutiri a ƙarshen dare kamar yadda haka aka fi so. Baya ya ɗan wato ƙiyamun layl ɗin da zai yi, sai ya cikita da wannan wutirin a ƙarshe. Kaga dai addu'an da aka yi dai wancan a wutiri dai ba za mu ce ai bai shafe shi ba ko? Da shi aka yi. Ya shafe shi. Sannan kuma yanzu yana son zai yi wani wutiri daban, shi a matsayin bai wutiri ba kenan. Shi dai addu'o'in da aka yi a cikin wutirin yana fatan da izinin Allah su shafe shi. Amma shi ya ƙara wani dan wannan iya zama ba shine wutiri gare shi ba, zai yi wutiri da ƙarshe. Kaga wannan ne ina ganin kaman a iya fahimta ta ya fi taro alkhairai guda biyu akan wanda shi kawai yayi sallama. Da cewa in kai sallaman ma an baka kaman kayi sallan dare gaba ɗaya ko idan kai tare da liman. Ina fata mun fahimta. To amma ai nan ne kai tare da liman ɗin. Tunda har an kai ƙarshe da kai, har ayi addu'a da kai, har an yi addu'a da kai. Yayin da aka sallame, kaga ai liman ya kawo ƙarshen sallah ko? Kai kuma sai ka sace ka ƙara don me?
Dan ka sake samun wani alheri kuma a gaba. Kaga wannan sai mu ce a iya fahimtar mu shi yafi akan wanda kawai ya sallame ya tsaya, wanda ba zai samu witiri a ƙarshen kiyamun layl ɗinsa ba. Wannan shine fahimta ta, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alam Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lada gaba ɗaya.